Kaga na sake dawowa ko?
Wallahi tallahi. Ani wannan yawon da kike gabaki ɗaya ba na jin daɗin wannan yawo da kike, gaskiyar lamari wallahi. Saboda in kina wannan yawon gani nake gaba ɗaya rana ce ta zo ta rabuwar mu.
Haba dai, kar ka ji komai wallahi. Ai ne maka alƙawari duk duniya babu wanda zan kula in ba kai ba.
Kai, ai da kike faɗa wannan abu he jiki na yi mutu. Amma gaskiyar al'amari kin san mutanen mu ne yanzu manya da yara kowa idan sai yake lalle ka ya gano wata yar cakwaikwai.
To kai in banda abin ka me zan yi da su? Ina da kai, waye isa in kula shi? Ai ba wannan maganar wallahi, ka daina ma, ni ba na so wallahi in ba kuka kake so in yi ba.
Kuma fa wallahi kuma haka ne, dama an ce daidan wani karkataccen wani. Yanzu ke kyau na kike gani da fasali na. Alhamdulillah, to zan daɗa riƙe ki da muhimmanci kamar yadda ake riƙe gumba a gidan sadaka. Eh, alhamdulillah. Ai buri na cika, Allah ya ba mu zaman lafiya. Yau ya zama dole ma in kama gis ɗaya in yanka miki.
Kai banda abin ka, na riga fa na faɗa maka cewa ni fa akan ka gaskiya ni dai na zaɓi gaskiya sai dai in na bar duniya. Akan ka ba ai ba zan iya rabuwa da kai ba wallahi.
Kin san ni wani irin tsari ne da ni gabaki ɗaya idan zan kwanta ko da dare yayi zan je na kwanta a makwancina. Ba na iya bacci matuƙar ban kewayo ta ƙofar gidanku. Na ga gidan nan naku ba, shine zan tafi makwancina. To amma jiya da na kewayo da daddare sai na ga ɗan matan nan ya zo, bawan Allah nan. Na ga Adamu Zango ya zo ƙofar gidan naku. Kuma kin san yadda wannan mutumin yake. In dai ne kawai da abu, saboda shi mutum ne mai zamani, he ya ɗauke. To ni gaskiya gaba na ya faɗi matuƙar da na ga na ƙofar gidanku.
To ai ba a guna ya zo ba, gun ƙawata fa ya zo. Ni fa ƙarshen magana na fa gaya maka ni fa akan ka zan iya mutuwa gaba ɗaya wallahi a huta. Ba guri na ya zo ba.
Yanzu da kina nufin da ke yanzu baby na a kaina za ki iya komai kuma za ki iya mutuwa.
Sosai ma kuwa.
Kai, sakar uban nan kai yaha. Ni ma ku akan ki zan daɗe ina kare ƙasusuwan karata wallahi. Kan ganin nan da nan ya ciko.
Allah da gaske?
Yanda nake ganin na haɗe kwanjin nan wallahi. Zan iya ja da dukkan wanda zai ja da ke a garin nan. Kuma yanzu na fara son ki ma a garin nan. He he eh, yanzu na fara soyayya da ke wallahi. Yanzu nan. Da Alaji, da Alaji.
Kanu da ya kawo nan gurin?
Ye?
Alhaji bai hana ka kawo mata nan gurin ba.
A'a, wannan ita na gaya ma wannan ita ce wacce zan aura. In Allah ya yi ma kwanan nan za ku je ku hafa fatiya. Eh.
Wannan ai ba sa auren ka bace ba.
Ban fuskance ka baran kai daɗi.
To bari an tabbatar maka da wannan ba tana zuwa nan dan kai ba ne ba. Kinga, mare shi zan baki 50,000.
Eh? 50,000.
Kai! Alhaji wani irin abu ne haka?
Kinga, ƙara masa, kinga 100,000 kenan.
100,000 fa kace.
Wayo Allah! Ya Allah! Wayo!
Ba ce da kanka take yi.
Ye!
Ha, Da Alhaji kuɗin.
Kai!
Kaga bai bani kuɗin ba.
Kai!
Baby, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi Allah ina son ka, dama dan ya ba da kuɗin ne mu raba, wallahi Allah ina son ka.
Wallahi kin fita, fita. Fita kawai ƴar marasa mutunci. Fita. Wallahi zan zubar da ke. Na bar bebin naki ma na zama tinkiyar ki kenan naki kamun ganye. Fita. Ki bar gidan nan. Wallahi ki bar gidan nan. Igiya, igiya iska. Wallahi, wallahi dai na kai da gidan nan wallahi.